Magana na istimna'i, ku saurara ku ji. Maganan istimna'i da ake yi, kashi 99 cikin masu maganan istimna'i a social media, kashi 99 cikin 100 kasuwanci ne da neman kuɗi da raina hankalin mutane. Kuma an buɗe musu ƙofa ne a wajen malaman addini. Malaman addini suka fara buɗe musu ƙofa. Akwai malaman addinin da suka shiga ɗan layin likitanci, wadda kuma sun yi magana ne su ma babu dalili a kai. Amma matsayinsa a shari'a da a fara dubawa a kan ɓangaren hukunci. Na biyu kuma sai a dawo illa. Ni na sani a Kaduna, shi yasa ina gaya muku daga yau, duk wanda ya ga an sa karatu ko hoto na, an sa murya, an sa namban waya, wallahi masu tallan magani ƙarya suke yi, kuma 'yan damfara ne. Sai su ɗauki bayani na wani, sai su zo su sa hoto, sai su sa namban wayansu. Idan ka tura musu da kuɗi su ce Abdulwahab ne, wasu kuma sukan ce su suna tare da ni, wasu kan ce su yarana ne. Wallahi ban san su ba. Duk mutumin da za ku yi magana a waya ya ce ka tura masa kuɗi, wallahi ba ruwana da shi. Duk mutumin da zai ce ma yana Kaduna ko yana Kano ko yana Katsina, akwai guda ɗaya a Kaduna, baya da aiki illa amfani da murya na da karɓan kuɗin mutane. Akwai a Bauchi, yana danganta kansa da ni. Ranar ma ya cuci wani ɗan biyu, na yi mamaki, babur ne ya cuta. Wallahi ya cutun daga biyu ya tashi, wallahi ya cuce shi, ya karɓa kuɗaɗensa, ya masa ƙarya. Saboda duk wanda zai ce ku yi magana ya ce na alaƙa da ni, in ba murya na ka ji ba, wallahi ƙarya yake. Kuma ina gaya musu Allah ba zai basu ba. In baka taimaki marar lafiya ba, kar ka yaudare shi ko ka cuce shi. Maganin istimna'i suna kasuwanci da ku, kuma ku bi su masu maganin istimna'in nan. Duk maganin da suka baka ba za ka ga canji ba, sai dai ka ji ka ƙara samun cikin damuwa, saboda sun jefa maka damuwa da shakku a zuciyarka. An lissafa maka cututtuka guda 10 an ce duk naka ne, to damuwa sai anxiety dinga sa ka dinga jin haka. Su ce yana sa ciwon kai, su ce yana sa mantuwa, su ce yana sa kaza, yana sa kaza, yana sa kaza. Na farko sai mu duba mu gani istimna'in nan da kai, in ka yi laifi a shari'ar musulunci, to illa man taba wa amana wa amila salihan, kuma wa man yakfiru dhunuba illa Allah. Shikenan a ɓangaren shari'a yanzu shikenan ka zama tsakaninka da Ubangiji, muna kyauta maka zato Allah ya fi ma. To illar da ya kawo shi menene genesis din illar? Shine ka fitar da mani ne lokacin da bai fita kamata ya fita, ka fitar da shi da ƙarfi, sai kasance ba duka ya fita ba, wani ya yi saura, wanda ya saura sai ya zama guba, ya zama ciwo. To me maganin wannan ciwo? Shikenan fa a wuce wajen. Ma da zana ga wani ya ce wallahi malam shekara na kaza na istimna'i ya samun ciwon kai, na faɗa a jaraba. Na ce dama baka karatu, dole ka faɗa a jarabawa. Saboda ku gane cewa illar da take ciki a shari'a a nemi gafarar Allah, amma maganin da ya kamata shine wani magani ne za a nema wanda ya haifar wa mutum da cutar sanyi ta mara. Daga cikin alamar da yake haifar wa mutum akwai zafin fitsari, akwai yalan fitsari, akwai rashin ɗaukewar fitsari, akwai ciwon baya, akwai ciwon kai. To waɗannan cututtuka da suka same ka sai anxiety da depression ya same ka. Shi kuma depression da anxiety ya samu mutum, zaka ji kamar zaka mutu, zaka ji baka gane mutane, zaka ji kana jin haushin kowa, zaka ji kullum gabanka na faɗuwa, zaka ji abin da ake ma ana ɓata maka lokaci. To waɗannan ƙananan cututtukan su suka haifar maka da anxiety kake jin waɗannan abu. To in har ya tabbata cewa an gano kana da cutar sanyin da abin da kai na istimna'i na baya haifar, to sai a nemi maganin cutar sanyi. Ita maganin cutar sanyi kuma tana da yawa. Maganin istimna'in da suke faɗa na sani kuma na gansu.
Bayanin da ne na ganyen fasili da citta da tafannuwa shi suke dafawa, kuma ƙarshe ma ba shi suke dafawa ba, zallan tafannuwa da citta suke dafawa mutane da wasu ganye su dinga ba su jarka jarka. Wai ka ji a ce za ka sha jarka 10, jarka kaza, kai ka ce jaki. Wanda haka mala wallahi kun tashi da wa'azi akan masu magani suna ɓata wa musulunci suna, kuma wallahi mafi yawa ba su alaka da maganin musulunci. Mai maganin musulunci zai ta hoton batsa, hoton al'auran mace, ba haka suke yi ba, al'auran namiji. Kuma an samu mata marasa tsoron Allah sun shiga cikin harkar magani. Ka ga mace kawai ta zo tana maganan batsa, wai mace ne da siffan addini za ta koya wa mace kwanciya da namiji, wai a wajen wa'azi a ce ki je ki sha kaza dan mace ta raina miki hankali ta ce baki da ni'ima. Ita uban waye hana ta ni'ima? Kuma duk mafi yawan matan da suke cewa suna maganan wa'azi akan maganin mata, ba fa zaman gidan auren suke ba fa, yau suna Kano, gobe suna Kaduna, ji wai fa yawon da'awa suke fa. Yaushe ta zauna da mijinta ta san daɗin zama da miji? Tana zaune tana nunnuna yatsa duk ƙunshi, ta sa gilas tana zazzare ido. Ina maganan tarbiyya da addini a nan? Suna maganan ba sa ƙananan yara. Wai a waya za a koya miki kwanciya da miji, a waya a koya miki kwanciya da miji. Ƙawarki dan ta rena miki hankali. Kuma maganin da ake baku na mata na ni'iman nan, lokacin da za a aurar da jatumarta ba a koya mata ba, ita lokacin da za a aurar da ita ba a mata wannan ba. Saboda haka ba mu ce laifi ne mace ta sha abin da zai ƙara mata lafiya ba. In kina so ki samu ni'ima a jikinki shi.